Sai ke zaki shigo mutane ofis ba salama lafiya?
Waye Habibu? Ina Habibu?
Sakatariya, bata da shigo. Wace ce ke?
Habib nake nema.
Ni ne Habib.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, miyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Ka saki kowa ka kama buwaye, don shi ne bai da iyaka.
Kyautar ka nake ci, kuma na gode sosai da kayan marmari.
Dan Allah Abida, ki daina wannan maganar. Haba, kan wannan ƴar ƙanƙanuwar kyautar?
A'a, ni babbar kyauta ce a gurina. Tunda an yi ta ne saboda a kyautata mini.
A irin matsayinki, ya kamata a ce wannan kyautar kin raina ta.
Idan na raina, ai kamar na raina ka ne. Kuma ni ba na raina mutum, musamman ma kai da kake da matsayi a gare ni.
Wato Abida, wallahi ban san lokacin da sanki ya shammace ni ya kama zuciyata ba.
Haka dai zaka ce, amma ni na san san da nake maka ya fi wanda kake mini.
Kowa kan shi ya sani Abida. In ke alƙali ce ba za ki hukunci na gaskiya ba. Na fahimta. Ke dai kawai ki ci apple.
Gaskiya na jima ban ci apple mai daɗin wannan ba. Ko dan ya fito daga wajen ka ne.
Ah, shikenan, ga wani can zai sai kankana. Ina zuwa minti ɗaya.
Ok, shikenan, ka ji da kwastoma ɗin. Idan ka gama sai ka min flash.
Iyaka, iyaka, iyaka.
Ina so mitin da zaka je yanzu, ka fasa zuwa. Idan kuma ya zama dole sai ka je, to ka canza waje. Amma ka yi taka sansan.
Kai, me yake ana tura su? Get out!
Hello Falmata. Wai ina kika shiga ne? Tun kafin in shiga wanka nake duba ki a cikin gidan nan ba nan. Ok tom, shikenan, tunda ba matsala ni ma fita zan yi. Ok tom.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Falmata.
Wai ina kika je ne?
Kasuwa na je zan siyo crayfish kuma ban samu ba.
Za ki fita amma baki faɗa min ba?
Na shiga ɗaki ban same ki ba, sannan na ji motsi a ban ɗaki.
To ai ni ma tun kafin in shiga wanka nake neman ki ban ganki ba. It's okay, tun da kin dawo, ni zan fita. Sai ki tsare gidan.
Kin shirya kenan.
Ga bidiyo?
A gaishe min da mutumin.
Zai ji insha Allah. Gaisuwar ki kamar ta je gare shi.
A gaskiya Alhaji, ba isowa ne ba. Ba zan iya zuwa gidanka ba gaskiya. In dai haɗuwa tana da muhimmanci, mu haɗu a hotel kawai. Zan turo ma adres ɗin hotel da kuma lambar ɗaki nan da minti 10. Ko ya ka gani?
Haka ne, magana ta haka take. Shine daidai.
Wai ya kai da yaron nan ne? Ban ga kiran ka ba fa har yanzu.
Alai Sammani, yaron nan yana wahalar da mu gaskiyar magana. Ya ce mu je otal. An je otal nan, har nan ɗakin da ya bamu. Mun je ba mu samai ba. So yana wahalar da mu.
Kaga irin ta ai. Shi yasa ni kwata-kwata ban yarda da alalaba yaron nan ba. Saboda kunnen kashi ne da yaron nan, wallahi tallahi.
Gaskiya ne yana da taurin kai. Amma za mu mai takun hawainiya sannu sannu saboda yana da matsala a cikin mu kasuwancin mu. Gobe za mu je mu same shi tunda shi bai zo ba.
Sai dai gobe ina da tafiya zuwa Kaduna.
Kaduna kuma muna cikin wannan yanayin, tunda bai zo mun zauna ba mu sai mu je mu same shi. So ka tura yara kawai, me za ka je ka yi da kanka?
Wala akwai motocin nan nawa ne da suka kawo shinkafa custom suka kama garin shiga cikin Kaduna.
Subhanallah. A to inda sabo ai an saba. Ka tura yara su je su yi clearance kawai. Domin wannan shiri tun jiya ka sani mun shirya da kai za a zauna. Ko? Ka san da haka me isa baka sanar da mu ba?
Wallahi dama akwai wani uzuri zan yi a can, yasa ma ban kira ka waya ba. Sai ne nake so in tafi kawai gaba ki ɗaya.
Babu damuwa. Allah ya kiyaye. Za mu je mu neme shi mu zauna. Za mu dinga sanar da kai ko me ke faruwa.
Shikenan. Na gode, mu kwana lafiya.
Ka saki kowa. Allah shi ne bai da iyaka.
Shin wai Abida nake gani ko Dawisu?
Ɗawisu kake so ko kuma Abida?
Ina son Abida saboda ta cancanta ta kowace fuska. Shi ko Dawisu ina son shi ne kawai don kyan shi.
To yanzu dai duk ba wannan ba. Ka zo mu shiga mota, ka san dai ba zan tsaya a nan ba ko?
To, mu je.
Hello?
Gashi na manta ban taho miki da kayan marmarin ki.
Hidimar da kake ma Abdullahi ta yi yawa.
A to in ban miki hidima ba, Abidawa zan yi wa. Ki duba fa ke ma irin yadda kike kyautata min, kina ta ɗawainiya da ni.
Ni ban maka komai ba Abdullahi. Abin da na sani kawai hidima ce ta soyayya kuma ya zame min dole na maka. Abin da nake so da kai nan ba da jimawa ba, so nake ka sake wata sana'ar.
To Abida, wace sana'a zan yi kuma?
Idan lokacin ne zaka sani.
To, Allah nuna mana lokacin, amma fa magana ta gaskiya. Abida, kin yi kyau.
Dan Allah fa.
Wallahi sosai ma kuwa.
To na gode, dama dan kai na kwalliyar.
Gaskiya na ji daɗi da na samu matsayi irin wannan. A ce mace kamar ki, yar gidan mai kuɗi, tana yin kwalliya don ni?
Soyayya tana da mafari.
Sai dai kuma ni ban da irin kayan da zan yi ado da su don na burge ki.
To ai laifinka ne Abdullahi, idan na ce ka zo mu je in siya maka kaya kai kwalliya, sai ka ce baka so.
A'a, ni fa ba na so ne mutane su dinga ganin cewa walwalata ko kuma irin misali expenditure na ya fi samun da nake. Kin gane? Wallahi shine dalili na, amma ko da yaushe ina yabawa da irin yadda kike hidima da ni, kike wahala da ni, kike so ki ga na zama mutum. Wallahi ina godiya sosai da wannan. Musamman saboda sanin darajar ɗan adam da kika yi. Kin ɗauki kanki daidai da kowa. Gashi kuma kina da matuƙar kirki.
Ni ɗin har ina da kirki da hankalin da ake faɗa?
To amma Abida, wai me isa kike so na?
Kawai kamun ne, soyayya ta da ni da kai gamar jini ne. Kuma duk lokacin da na zo nan ban taɓa ganin ka cikin fushi ba. Kuma ba ka raina mutane. Ga iya mu'amala da tafi da addini. Za ka iya barin gurin nan babu kowa kuma ka je ka yi addininka.
Abida ke. To na gode da yabo.
Hello, Sadiya?
Wannan ba Sadiya ba ce, Habibu ne.
Kai? Ai ko ni ma suna na Habiba.
Dan kin yi satar suna?
Kai haƙuri, kuskuren namba ne.
Ke dai zan ba haƙuri, na ɗaga wayan matan aure.
Kai, ni ɗin ce mata aure? Ni fa a secondary school nake.
Shi yasa na ji muryanki irin ta yara.
Ni ɗin ce yarinya? Lallai ma.
Oh, ya haƙuri kaka Habiba. Hello? Hello?
Wai ka ji min mutum da abin dariya, wai wani nan wai ni ce kaka Habiba. Wannan mutumin ma ya fiye abin dariya wallahi.
Habiba. Mama. Me kike ɓoye min?
Babu komai.
Na riga na san halin ki, chatting kike yi ko? To yanzu baban ki ya kira ni a waya. Yana hanyar zuwa daga Kano.
Yau zai zo?
Yanzu ya kira ni a waya.
Allah ya kawo shi lafiya.
Bari in je in fara shirye-shiryen abinci.
Iyaka, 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 iyaka. Rayuwar mu da ke
Ya naga kin yi shiru kina ta kallo na?
Ka san dai ni ba mai ya bace.
Iyaka ba wanda zai Alkhairi ce a gona.
Kin ga ko ni mayanki ne.
Rayuwar mu da ke nake
Ya damuwa fuskan ki haka? Lafiya kuwa?
Kawai tsoro nake a ce ranar da ni zan kashe kaina.
Kisa kuma? Haba Fatima.
Duk ranar da aka ce ka auri wata ƴa mace ba ni ba, to ina tabbatar maka da ba zan ƙara koda kwana ɗaya a duniya ba.
Yaudara kenan fa kike nufi. Haba Fatima. Kin manta alaƙata da yayanki Nura? Alaƙata da shi fa har wakilta ni za a iya yin in ba da aurenki. Ba zan iya yaudarar wata ƴa ba ma balantana ke da yake ƙanwata.
Ya Habib, kana da duk abin da ƴa mace take so. Kawai tsoron 'yan matan zamanin nan nake, ran da za su raba ni da kai.
Allah ya kiyaye in yaudari wata balantana ke da yake matsayin ƙanwata.
Kai haƙuri ya Habib. Kawai na shaƙu da kai ne shi yasa.
Fatima rigima.
Besti, ya gida, ya aiki?
Gaskiya wallahi gida alhamdulillah. Abubuwa ne sun canza gaba ɗaya sai a hankali.
To ya garin?
Wallahi gari fine. Mutanen gari ba su da imani. Sannan kuma Ƙasa babu tausayi.
Shi yasa ko mun kankanta sana'a kwara ka yi ta yaki.
Yanzu in na ce zan yi sana'a, ina jari? Kin san ni karatu ne, kuma na gama karatu, kuma kin ga abubuwa sun yi can. Ni kuma gaskiya ba kowace sana'a zan yi.
Wallahi bestie, da ina da kuɗi sai na baka ka ja jari ko da zan rasa ko sisi.
Wallahi na san zaki iya. Yanzu haka ma kin gani nan ban da ko sisi. Ko abinci ban ci ba wallahi. Daga ni sai 200 na tashi da ita, kuma ita ce ne transport na zo nan ƙofar gidan nan naku.
Abu ba daɗi dai kam.
Yanzu akwai abinci gidan nan? Yunwa nake ji.
Kai, anya ku akwai abincin nan?
A duba dai. Na san gidanku ba a rasa abinci.
Wallahi babu abinci. Amma mun rage lemu da biredi, sai na ɗauko maka ci.
Da man shi bestie, ina buƙatar sa.
Bari na zagaya na je na ɗauko.
Ok to, ina jiran ki. Bari in ɗanyi waya ma. Yadda ne wayan ma ba kati.
Ango, ango.
Wallahi tallahi na fasa auren Karima. Ka san har yanzu Karima bata rabu da wannan bestin nata ba.
To ai ba za ta rabu da shi ba sai ran da ka aure ta.
Ai ku to shikenan. Na fasa aurenta.
Har ka manta da halaccin da tsohon soja ya maka, mahaifinta?
Wato duk lokacin da na tana da halaccin da tsohon soja ya mun da kuma sharinsa, wallahi duk sai jikina ya biya sanyi.
Shi yasa na ce ka dinga tunani kafin ka yanke hukunci.
Gaskiya bestie, na gode. In ga har na dawo cikin hayyacina. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin. To daɗin ba a hayyacinka kake ba?
Ba cikin hayyacina nake ba. Wallahi tallahi dan ma ni din mayanki ne, shi yasa ke ma nake gane ki.
To na gode.
A'a, ba ma haka. Mu ke da godiya.
Lallai Malam Bahaushe ya yi gaskiya da aka ce da gobarar ciki kwara ta aljihu.
Wace gobara ce ta fita ajiyu? Wallahi tallahi idan da kuɗi a ajiyu kowace gobara ya ka kashe. ST kenan.
Kuma fa haka ne.
Kin san me? Kin san dai na gaya miki bani da ko sisi. Wallahi ko kuɗin da zan bar gurin nan bani da su. Don haka ki je ko fulo ne ki ɗaga na mama ki samo min abin da zan tafi gida.
Gaye iya gaye, amma baka da ko sisi, amma dai an ji kunya.
A'a, yanzu ke ma abin da zaki gaya min kenan bestie. Cin mutunci na zaki.
Salamu alaikum. Eh, ƙarfe 10 ne. Eh, a nan masallacin Murtala ba? To a ku wuce, ku wuce, ni ma ga nan na to sai mu haɗu a can. Eh.
To, sai dai haƙuri fa. Aure kun san ɗan haƙuri ne. Yanzu babu abin da za mu ce a cikin wannan auren naku. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwarku.
Amin Mudassir. Kaga ya kamata ka tashi ka tafi. Kaga mutane suna waje suna jiran ka.
Haba Ibrahim, yanzu korata ma kake kana cewa in tafi?
Ba korarka nake ba. Kaga fa ƙawayen amarya ma suna waje kuma za su iya yin dare.
Shikenan, naji, ka yi haƙuri. Ni ba baƙon zafi ba ne ba. Yanzu zan tashi in tafi.
To, a gaida gida. Amarya, ya kamata ki dan buɗe fuskar nan taki in gani ko?
Malam Ibrahim, mu tashi lafiya.
Ba ke damu kana nan ma baka tafi ba? To, mu tashi lafiya. Na sake ki saki uku.
Ka sake ni kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibrahim, haka ce fa ka sake ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina mata 'yan kwalisa wanda kuke so ku gyara jikinku, wato overall makeup.
Abin da zai muku replenishing tun daga farshen ku har zuwa gashin ku, fatar ku, komai na jikin ku, maybe saboda matsaloli da mutum ya samu, haihuwa ko shekaru ko wani abu. To mun share muku hawayen ku domin cewa ba ku da fargaba wasu abubuwa kamar ko su kansa, abubuwa da zai iya muku damage din jikin ku irreplaceably. Mun share muku hawayen ku. Yanzu muna da magunguna wanda they are medically approved, za ku iya amfani da su kuma za ku ji daɗin amfani da su. A Touch Mobile Diagnostic muna maraba da ku. Za ku iya samun mu akan lambobin waya kamar haka: 07013401111. Mun gode, sai kun zo.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari, miyinta bai tafka kure